Allah ya ce an wajabta muku yaƙi, wa huwa kurhun lakum. Allah ya ce amma ranku baya so. Ɗabi'a ce, hali ne, yanayi ne, amma akwai maslaha a cikinsa. Duk ƙasar da kaga tana ɗiban sojoji, ƙasar da kaga ana training sojoji, akwai ƙasar da take so kawai ta shiga yaƙi ne? Akwai amma hikima wajen ɗiban sojoji ko babu? Kamar asibiti ne, ai ba wadda yake son zuwa, amma ku da kanku za ku je wajen gwamnanku ko ɗan majalisa ku ce a mana asibiti. To akwai wanda yake so ya je asibitin ne? Amma akwai hikima wajen yin asibiti ko babu? Akwai. Ba wadda yake so ya gan shi a gun. To amma ku da kanku za ku nema a muku, saboda hikimar da take cikin samuwarsa. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ce an wajabta muku yaƙi, amma ranku baya so. Ta yiwu wa asa an takarhu shay'an, haka ne? Ta yiwu ku ki abu, wa huwa khairul lakum, kuma shine mafi alkhairi gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Allah ya ce kuma ta yiwu ku so abu melmel kuma sharri ne gare ku. Duk matar da ka ganta a kotu tsaye da mijinta tana a kashe auren, bani so, ni bani so, ka je ka binciki irin soyayyar da suka yi. Lokacin da suke soyayyan, ta san da su zo kotu ta ce a raba auren? Ba ta sani ba. Wataƙila akan auren ma akwai wadda ta ɓata da su saboda yadda take so, ta san a kotu da a ƙare? Allah ce to akwai abun da za ku ƙi, ba ku so, ba ku so, amma alkhairi ne gare ku. Akwai abin da za ku so, amma sharri ne gare ku. Sai ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. To wadda ya san haka ya zo da shari'a da tsari, kuma ka ce kai sai ka gano abun da yake ƙarƙashin wannan hukuncin kafin ka bi? Ai maganar Allah ne, faɗinta Allah kaɗai ya san iyakacinsa, hikimomin da suke ciki Allah kaɗai ya sani. Shi yasa ka je ka ɗauki tafsirai na Alƙur'ani kana bi, duk ayar da ka ɗauka idan ka kalle ta ka ga irin sharhan da malamin ya yi wa ayar, in ka je ka ɗauko wani tafsiri ka buɗe, sai ka ga wannan ya fito da wani abu a ayar wadda wannan bai fito da ita ba. Shi ma in ka ɗauki wani sai ka ga an sake fito da wani abu wadda wa'annan ba su fito da shi ba. Kuma har ƙarshen duniya ba wadda ya isa ihata da ilimin Allah, ba wadda ya isa ihata da ilimin Allah. Allah ya ce wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn, ku tuna lokacin da Allah ya muku alƙawarin ɗayan biyun, ɗayan waɗannan jama'a biyu, anna halakum, cewa ta ku ce, za ku samu dama, za ku samu galaba a kanta. Wata wadduna anna ghaira zati shaukati, amma ku kuma kuna so, kuna fata, kuna karkata zuwa ga wadda babu ƙaya a hanyar, takunu lakum, ya zamshi ne naku. Nan ga sunan sun kai 1000, nan kuma su 40 ne, ga tarin dukiya, sai ga in waɗannan ne ai za a bi ta kansu ne. Allah sai ya ce wa yuridullahu, shi kuma Allah yana nufin an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi, ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa, da kalmarsa, bi kalimatihi, da kalmominsa, wa yaqta adabiral kafirin, ya tumbuke kafiran daga tushe, ku huta gaba ɗaya. Ku wannan kuke so, amma waɗannan suna nan. Allah ce in aka ba ku galaba akan waɗannan, an magance matsalarsu. Allah ce to wannan ita ce mafita a gare ku, liyuhiqqal haqqa, don Allah ya tabbatar da gaskiya, shine ya tabbatar da musulunci, ya ɗora shi akan kafirci, wa yubtilal batila, ya ɓata ɓarna, ya ruguza ɓarna, walau karihal mujrimun, ko mujrimai ba sa so. Allah ce iya abin da za ku yi ku zauna lafiya kenan. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan ai Allah ya tsara al'amarin ne a bisa iliminsa. Idan lissafi za ka yi Ai ba zai baka wannan sakamakon ba, kamar yadda waɗansu daga cikinsu ba su gano hikimar ba. Amma bayan kwana ɗaya, kwana biyu, sai ga abun ya bayyana gare su. Shi yasa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Bai dace ba ga wani mu'mini ko mu'mina mace, idan Allah da manzonsa suka zartas da wani hukunci, a ce kuma shi mumini ko mumina yana da wani zaɓi. Idan aka ce Allah ya ce a zauna, to kuma baka da zaɓi. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a zauna, to shikenan kuma baka da zaɓi. To sai Allah ya ce,
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce, "Iz tastaghithuna rabbakum." Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka yi ta addu'a kuna neman ɗaukin Ubangijinku. Lokacin da aka isa Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abokan gaba. Sahabbansa duka sun sallama da a yaƙi. Ya yafa mayafinsa, ya ɗaga hannunsa sama, ya kalli alƙibla, yana Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlika hadhihi al-isba min ahli al-islam fala tu'bad fil ard, la tu'bad fil ard. Yace Allah ka bani, Allah ka aiwatar mun da abin da ka alƙawarta mini. Allahumma ati ma wa'adtani, Allah ka ban alƙawarin nan, Allah a cika mini alƙawarin nan. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba, Allah in aka murƙushe wannan jama'ar tawa, in aka kashe wannan jama'ar da nake tare da su, la tu'bad fil ardi, Allah kuma shikenan an gama da musulunci a bayan kasa. Yana addu'a, yana magiya wa Allah, Allah ka cika mun alkawari, Allah ka taimake ni, har sai da mayafinsa ya faɗi. Sayyidina Abubakar ya zo ya riƙe shi ta baya, ya ce manzon Allah, Allah ya ji kuma Allah zai biya buƙata.